San wanda za su baka.
Mai kasawar ya kasa bai siyar ba.
Kaman ka sani wallahi.
Mai tafiya neman ya tafi neman bai samu ba.
Ni ai tun da kake zuwa wajen nan baka taɓa maganan da ya so samun rai kaman yau ba wallahi.
Haba. Ai da bana magana, bana cewa komai, yanzu ne nake maganar saboda abun an shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Buba. Tun safe fa ka ganin nan ciniki so yarinya ɗaya ce karama kawai ta zo ta sai onga. Ba ni bashi.
Don Allah yaushe rabanka da a sai da magi leda ɗaya?
Wallahi na sati na uku kenan har yanzu yana nan tunda na buɗe ko rabi bai kai ba.
To
Abin sai dai du'a'i.
ai ka san me, mu koma ga Allah kawai.
Ba wani wanda zai kawo mana mafita face ba koma muka yi ga Allah ba wallahi.
Wallahi babu shi. In muka koma ga Allah, dokokin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muke bi muke tattakewa, mu tuba sai Allah ya canza mana.
Alaihi sallallahu Allah ka gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma matuƙar a haka za mu tafi, to wallahi you are meant to maintain peace and order and this down.
Kaji mutumi na.
Everything has gone. Tab.
Wato mutumi na Allah ba irin mu dama.
Haba kai,
Saboda gashi akwai nan na zamanin kai ma a bakinka.
ni da na karatu a Jamus, kuma a Jamus ɗin ma kuma karatun na zana jam jam fa nai.
Ayya. La ilaha illallah.
Ha? Ai jam nake.
Ai an ban manta ba ka taɓa gaya min cewa kiredin ɗinka da A da A da A ka fita.
Da Allah abin da nake so kai taimaka min za kai, da ƙyar na samu wannan biredin, da ƙyar na same shi.
Eh.
Mutumin da zaka gani an kullum kira yake a zo a karɓa, kaga yanzu ko sallama ma ni ban mabba da naje Aminu Bush, Aminu Bush, da ƙyar na samu wannan a hannunsa.
Kaje kaje ba dai alheri da irin na Aminu Bush bana ba labari.
Eh to an mar yawa mutane, to ya za a yi?
Shi ma ta kansa yake. An yawa.
To shine na ce bari in zo don Allah ka ɗan samu ɗan lemo ka bani. Eh
Ai ni matsala ta da kai Buba ba ni ba nan. Ba ni ba ni.
yau sharaban da in ce kai mun.
To abu ɗaya zai sa amma yanzu.
So ɗaya ne na zo wajen ka na ce in ji loka naira ka bani wannan madara da sukari.
To yanzu abin da ya sa Buba zan ma kawai saboda ka zo min da maganan da ya shafe ni. Ka zo da maganan da yake so samu rai. Na maganar cinikin nan komai ba za a tsaf. Sai dan kai mai tasbihi ne kai ta lazimi, kai ta lazimi. In Allah ya taimaka zai ga an samu.
Shine mafita.
Baran kama lemu.
Ya kamata Allah ya kawo mana ciniki, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana
Amin. Ka san ni abin da na kudurta ba wanda zai zo wajen nan ɗauki bashi in bashi ko kyautan abin ɗauka in bashi, amma maganar da ka zo da shi na kasuwa sai ka so samu inda yake min kaikai. Ko ina harka ta tsaya. Ko ina harka ta tsaya gashi.
Salamu alaikum.
Amma alaika salam, ah hajin Allah. Alhaji Baitallahi.
Ya akwai kati kuwa?
Alhaji ai akwai kati mana. Hajin Allah.
Ko kuma na manyan na da ka bani guda biyu da kuma eh sai ka bani guda biyu manya.
Irin dai naka. To. Hajin Allah, hajin Allah.
Eh, ɗayan kuma dama kyauta zan yi.
Ai manyan ba ma ba na siyowa domin kowa sai domin kai.
To ma.
Ai harkar yanzu daga masu zuwa a ɗora masa na 100 sai na 50.
Salamu alaikum.
abubuwa malam. In ban da rayuwa ma, in ban da rayuwa da ta rayuwa, mutumin da yake a gidan gwamna yake abinci, ‘Yan majalisun an yi baki ni ne abincinsu.
Abdala kai zo nan mana.
Ina kuku in ban da rayuwa ma me zai kai ni cin biredi? Ni da nake cin jollof rice, har ɗawisu soyawa nake.
A wai mutumi na kayan kuku?
Zo mana kai da kai nake magana na.
Aha,
Magana kuɗi yake kai ka ji
Hajin Allah, hajin Allah. Hajin Allah, hajin Allah.
aha, kuku ne ni.
A wannan Buba ai mutumi na ne, na san shi, na san daga inda ya fito. Ai mutumi na ne.
Magana.
Allah na tuba rayuwa, Allah na tuba.
A to kuku ai ga Buba.
Kaga mutum yana dangwale, kaga mutum
Ga Buba ai shikenan. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Buba.
yana tsome.
Kaga bai ƙyale shi.
Buba. Buba.
Na'am,
Alhaji na magana.
Kyale shi.
na'am, me ya faru?
Alhaji na magana.
Kyale shi sai zo nemi wani.
Magana yake ya ce ashe ka iya aikin kuku, na ce Buba ni ma yanzu nake jin labari daga wajen.
Ai harka ta ce Alhaji kuku.
To amma tun da kana magana muka yi magana ai sai ka aje komai mai magana ka.
Ai ban sani ba Alhaji, ni ne kaina ne Alhaji, yunwa.
Ai a gafale ya zo ne yunwa yake ji Alhaji.
Tun da na ji kana faɗin gidan gwamnati kai aiki.
Ƙwarai ku Alhaji.
To ya za a yi ko wani ka samo mani ko ba haka ba, saboda na gida ne, mai ɗaki na ne, amarya ce take buƙatar ajin.
Eh. Eh. A kawo mata kuku.
Eh.
To kaji ka samu masa wani.
Alhaji salamu alaikum. Ya hujjaji salamu alaikum.
Amma alaika
Alaikum salam.
To ai Alhaji ni ma me nake?
salam.
Ai tun da ya rasu bana komai. Dama lokacin ne aka bani wani tsohon jancen a gidan bayan rasuwarsa aka ce ga sallama ta, ban ƙara ba, tsohon jancen ɗin ma a bata aka ɗauke min shi.
Yau ma eh.
Shikenan bana komai.
To Alhaji ai tun da faɗuwa ta zo daidai zama.
Ka samu aiki. Yanzu abin eh kai dai ka yarda dai.
Alhaji na yarda da shi.
Shi ne komai da komai.
A ƙware kuwa.
Zo mu je ka gurin.
Ai har gidansa ma amma wani abu ya faru sai in lalubo ma Alhaji ai na san sa.
To Alhaji, alhamdulillah, masha Allah.
Eh.
To Buba, Allah ya datar da rabo.
Mutumi ga wannan, ga wannan, ga wannan.
Allah ya datar da rabo Buba.
Nagode, Allah ya saka, Allah ya ji kan mahaifa.
Allah ya datar da rabo Buba. Allah ya datar da rabo Buba.
Nagode.
In za mu shiga mota ka iya ciro wannan karin gumi.
Tun a nan ma zan cire Alhaji. Wannan menene? Tun a nan zan cire su.
To mutumin da ruwa ta ci shi ko ina.
Aha. Alhaji ne yanzu ko ta kai in wannan ai yi zan.
Ko me ka miƙa mai ai karɓa za ta yi.
Yawwa.
Don Allah don Annabi yarinya ce karama
Kaga dai in na ci wannan
To.
take son aiki.
na ci sadaka, amma in na sha wannan na sha kuɗi na Allah.
To. To.
Tunda bai bani kuɗin ba.
Ah, Alhaji ai komai za a yi. Insha Allah ni baka da matsala da ni Alhaji.
Wato kuku ne kai.
Kuku ne ni Alhaji, sai da na shekarar 18 ina kuku.
Ƙarfin hali, kai ƙarfin hali. Ƙarfin hali. Ƙarfin hali gare shi,
Kai, masu kuɗi sun tafi da lada.
shi halinsa ba.
Kai, a ce yanzu wannan gidan ba ma ka duhu ko ina, ba ka gane lokacin sallah, gashi unguwar ko masallaci babu, bare ka gane ma har ka san ka yi ibada. La ilaha. Sorry. Allah ka ba mu kuɗi. A'a Hajjaju, Allah ya baki yawan rai, Allah baki nasara.
Sannan ka.
Jaju.
Sannu. Ka zo kenan.
Yawa Hajjaju. Eh.
Sannan ka ya himma.
Yawa ja'a. Alhamdulillah Hajiya.
Masha Allah.
Eh.
Da me za mu fara kenan yanzu?
To Hajiya zaman ku nake, duk abin da kuka ce shi za. Shi za. Eh.
Fannin girkin fa.
Yauwa magana girki, na iya dan wake, na iya alalar gwangwani, na iya alalar leda, na iya alalar ganye, kule da kenan wanda ake naɗewa. Har kafa ina yi. Eh.
A'a. Ya kana min magana abinci irin haka kamar to an gaya maka an ɗauko ka kai abincin gargajiya ne? Anya ko ka ma iya girkin nan kuwa?
Hajiya, na iya girki mana.
Mhm.
Ni da nake girki a tsohon gidan gwamna mai rasuwa. Daga can fa aka ɗauko ni fa na zo na girki. Ba inda ban yi girki ba. Hajiya idan ana sallah ba a magana. Haka kazalika ke ma ki bari ki ci irin girki na sai ki magana. Eh. Eh, Hajiya na iya jollof.
Mm.
Na iya fried rice. Na iya farar shinkafa wata kan white kenan. Sannan duk abubuwa da kika sani na jin daɗin girki na iya su. Na iya shawarma. Hajjaju hassa da kika gani ina yin fatansa, ina yin soyansa, ina yin farfesun sa, ina yin gashin sa. Ba abin da mutum ne kawai Hajiya ba zan sa miki a tukunya in soya miki ba. A'a.
Duka waɗannan girke-girken kai kaɗai.
Ƙwarai ko Hajiya.
A'a, lallai za a da kai. A ina ka koyi girki hakan nan?
Hajiya inda na koyi girki farko kin ga sai da na yi girki a Dubai. Sannan na je na yi girki a Saudiya a Shara Mansur, a nan nake yin girki. Sannan na tafi Shara 60 nake yin girki. Sannan na tafi Yar Barna nake musu girki a can Hajiya. Har Jidda ne musu girki. Dauda ce kawai ban ba, Allah ya raba mu da Dauda Hajiya.
Amin, amin, to shikenan dai yanzu dai gashi ga wannan.
To.
Abubuwan da ake buƙata za a je a ɗan sassayo.
To kuna da mai?
Ai abin da zaka sayo kawai irin kayan lambu haka da ya su ne, amma duk muna da
Spices, spices. Eh, spices haka irin ganyayyaki su konkomba, su irin waken nan da shauransu, su karas, eh, spices.
yawa. Mhm. Yawwa, yawwa, yawwa. A'a, lallai za a da kai irin sa.
Yawa eh.
Yawwa, minti. Na ce ban ji sunanka ba ai.
Ha, ai suna na Hajiya Buba. Eh, in kuma sunan yayi miki nauyi zaki iya cewa babes.
To, ikon Allah.
Eh, eh.
To je ka duk sai a siyo abin da ya kamata.
To ba damuwa Hajiya.
In ka ɗaya za ka min farfesun naman kai.
An ƙara Hajiya. Naman kai da kika ganni nan na iya na farfesun sa, na iya tsiran sa, na iya balangun sa, sannan na iya tafashen sa Hajiya.
A'a.
Ha?
To, ce ba ƙaramin kuku na samu ba ni dai kam.
Ƙwarai kuwa.
A'a, ikon Allah.
Ƙwarai kuwa Hajiya.
To, Buba Babes. To fa.
Kai kuma daga ina?
Kai? Kai?
Daga ina? Waye baka izinin shigowa gidan? Ta ina baka shigo tukuna?
A'a, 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 a'a. Kai kuma asuwa kare da gudun layya. Waye kai? Na ce kai waye kai?
Kai gidan tambaya waye kai? Ni mai gadin nan gidan ne. Kai waye kai? Daga ina ka zo? Ta ina ma ka shigo?
Ta sama na duro kai mun ihu ka ce ga ɓarawo. Na ce ta sama na duro kai mun ihu ka ce ga ɓarawo. Tun da kai tuwo ne a idan ka lusari ne kai, kai kindirmo ne kai. Na ga alama duk yadda aka yi ka sha koko ba gaya. Baka da hankali. Ah, shi yasa kake mun gani gani kenan. Kamar yadda kake a cikin gidan nan kawo ka akai zaman masu gidan kake, haka kazalika ni ma haka.
Au. Kada ka ce min kai ne kukun da Alhaji ya kawo nan gidan.
Kai? Ni ne kuku?
Ƙwarai kuwa.
Kai?
Me aikin ka a nan gidan? Banda dafa abinci.
Ba na gaya maka cewa kakka ƙara gaya mun kuku ba.
An Kai ne kukun da Alhaji ya kawo nan gidan kenan. Ai sai kai mun bayani.
Ba na gaya ma kakka sake gaya mun kuku ba.
An gaya ma kuku mai dafa abinci. Me aikin ka a nan gidan? Ni ne mai gadin nan gidan. Duk wanda zai shigo nan gidan dole in sani shigarsa, dole in san fitarsa.
Ashe baka da mutunci? Baka da mutunci ashe?
Kai kana da hankali? Ni kace gaya ban da mutunci?
An gaya maka ɗin.
Ni kace gaya ban da mutunci?
An gaya maka ɗin.
Ka san abin da kace?
Kai, wasa nake ma? Na ce wasa nake ma?
Da na samu wannan takalmin a baki.
An sa maka.
Da na samu wannan takalmin a baki.
An sa ma. An sa ma.
Da na samu. Kai ka isa buɗe ma ƙofa?
Kai, kai, an taɓa
Kai a tarihi ba taɓa zuwa gidan nan a raina mu hankali ba. Waye kai?
Aha.
Ba akwai wani mara kunya da zan nake mu hankali?
Ni kai haka?
Ina daidai da kai, kai din banza.
Duk kimata da daraja ta kai mun haka?
In ma ka tafi wani za ka kawo. Kana tafiya wani za ka kawo. Waye kai?
Kamaran?
An mare ka.
Ni kamara?
Tunani kace ba za ka maru ba ne?
Ka tsara?
Ba za ka maru ba ne?
Ai abubuwa dai kam sai dai a hankali. Wallahi.
Wow! Kai! Amma fa gida yayi. Wallahi sai dai in ce Allah ba ku zaman lafiya.
To yanzu in ka tafi sai yaushe kenan za ka sake dawowa?
Sai yaushe? Iyo ni kika ce in dawo an jima ma ba dawowa zan ba, ina gajiya da ganin ki ne. Duk lokacin da kike buƙata ta, kawai ki kira ni ni zan zo.
To ani ma ka san ban ki kullum in buɗe idanuna an ga ƙwayan idanuna cikin naka ba. Domin ni kan ban ƙaunar abin da zai shiga tsakanina ni da kai.
To in dai ni ne, ki sa wa ranki cewa kin ma same ni ke sai ma dai yadda kika yi da ni.
Kai amma na gode fa, ni kuma insha Allah zan yi duk iya ƙoƙarin da zan yi in ga na faranta maka rai a rayuwa.
Godiya nake masoyata.
Ni ke da godiya.
A shirye nake da duk abin da na san zai faranta maki rai a rayuwa shi zan yi.
Na gode.
Ni bari zo in kama hanya.
To, ga wannan. Cikin kuɗin da Alhaji yake ajiyewa nake ɗauka shine na ce bari in baka, na san ba za ka gaza yin amfani da su.
Haba. Haba masoyiyata. Yanzu ni na zo ban kawo maki kuɗi ba, shine ke zaki ɗauki kuɗi ki bani?
Ba komi, ba komi, ni dai karɓa. Da Allah ka karɓa.
To, na gode.
Ba matsala.
Yayin sai yaushe kenan.
Duk lokacin da ka zo ni a shirye nake, ai na gaya maka.
Ba damuwa za mu yi waya.
To shikenan.
Amma ban gaji da ganin ki ba, zo mu je ki ɗan taka mani.
To shikenan, ba ka da kes.
Kin sa ina tare da ke ko da yaushe cikin farin ciki nake kasancewa.
Ai ina da sauri nake yi. In na dawo kin fito?
Ni Alhaji, ga ni nan na biyo ka, ina zan tsaya.
Ba biyo ni a'a.
Tsaya Alhaji, magana ta gaskiya Alhaji, tun da kai abin nan, Alhaji, ka shiga wani yanayi ka canja halayenka. Ba ka son zaman cikin gidan nan.
Da me yake gani ba na yi?
Tun da kai auren na Alhaji gaba ɗaya ka riga ka canja. Kullum sai ka ce za ka mitin, za ka taro, za ka waye, na rasa kan wannan abu.
Tsaya tsaya daga nan ma kin canki ɗaya dai tun da mitin ɗin zani. Shi ne kawai kika canka. Amma duk maganar da kike ɗauka a zuciya kuke ba haka yake ba. Ko kusa ba haka yake ba. In gaya miki wannan magana. Ban tsaya na ci abinci ina sauri za ni mitin. Shi kenan zan kuma je in Allah da zan ma dawo nan ki gani. Zan dawo nan ki gani. Kin ne zan?
To ni Alhaji dole ne hankali na ya tashi. Tun da kai auren nan baka taɓa zaman minti 30 a cikin gidan nan ba.
Na me?
Ko baki na ne ma sai tsakar dare zaka dawo min. To ai dole ne kwance kana can mana.
Au, shi ke nan.
Ka samu yarinya sabon jini.
Ƙara ki shiru, kin ce zakadari kin tona kanki. Ita ce ƙarfe da ke nake koma. Karfe da nake koma. Wani lokaci ban nake zuwa ce ba da abinci ba ki ce na sani daga gane ga ba lokacin gama abincin ki ba ne. Kin san ita na ba mata nata. Ta ba tsaya ta goyi girki abin ya gagara. Eh? Haba malam, ta canza hali.
Ai shi yasa na ce ma da ka kawo ta nan ɗin da ya fi. Ni ba sai in koya mata ba?
Kake sa mata hannu a cikin kika kaza. Ke ga yaro ba a son a zauna da shi wuri guda. Kin san akwai hutu, ke babba ce kina tare da kuna aiki. Hutu ya kama ko yaya. Ta je ta dinga ba da cewa ai kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. Ba daɗi irin wannan. Haba, sai girman ke faɗi a gabanta. Da Allah ki rabu da
To, Alhaji dai a rinka jin tsoron Allah.
shi ne fa ya sa na auro ta.
A dinga jin tsoron Allah, a rinka adalci, ba ƙara auren ba ne matsalar, adalci ita ce matsalar.
Da Allah na za. Don me wai zaki faɗa abu guda ɗaya da kika rasa aure?
Allah fa na kallon ka Alhaji.
Haba
Na rasa man tunda na rasa ka. Da muna zaune a gida muna fira, amma yanzu ka canja halaye.
aiki ya canja inda duk ka samu ƙarin girma a wurin aiki to fa ƙarin hayaniya ne yawa. Ne ke rabu da wannan yariya. Ya ina yariya tana shi kutuka.
Allah ya sa dai har cikin zuciyarka ne wannan magana.
A'udhu billahi haba na taɓa gaya miki wani magana sauri nake suna jira.
Ni dai na fi so in ga kana
Da Allah sai na dawo, sai na dawo.
Ikon Allah.
Ni ya zama wa kaman wani shiri-shiri ma. Ko sun zauta shi ne ma ban sani ba.
Yawwa. Ha? Mai gadi! Mai gadi!
Alhajin Allah! Ka gama lafiya.
Ina mota da na ajiye yanzu?
Mota?
Eh?
Wannan yaron kuku. Shi ya ɗauki motar ya fita da ita. Ina nan bakin ƙofa.
Kuku ne ya zai iya mota ya ɗauka ya fita.
Ganin ido na ba wai wai wai.
Ba ganin idonka ba, ganin idonka ya zama na banza na ofi. Ya za ka bar shi tuka mota fita?
Alhaji ai na ɗauka kai ka aike shi ai.
Direba ne shi? Kuku ne shi? Me za haka nan ne?
Me gadi? Ya har na zo nan gurin baka san ina gurin nan ba, ina Alhaji mai gidan nan?
Kamar yaya? Ina gaban Alhaji na tambayan Alhaji. Duk wanda ke gani a nan gidan a ƙarƙashin Alhaji ke.
Da Allah ka raina min hankali. Alhajin ne ban sani ba kake so ka gaya min wannan shine.
Kamar yaya raina miki hankali?
Dan Allah saurara min. Kawai in zaka kira min Alhaji ka kira min shi, wani irin wannan ne Alhaji?
Iya!
Ƙarfin hali gare shi.
Je ka buɗe. Alhamdulillah. Je mana ka buɗe. Haka kuku zai ta zo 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 zo.
San kai ai kuna ta ƙoƙari ko? A ci gaba da ƙoƙari.
Ka ce min ba nan ba ne gidansa.
Gafata ya ku. San na gajiya. Ya kake tsaye gafata malam ya.
Ba gajiya.
Ya ga. Ya kuka tsaya a nan gun ba ku iya shiga ciki ku zauna ba. Kun yi gatse ba wanda ya sauke ki.
Ƙarfin hali.
Ina fa aka sauke ni, wai yana gaya min wai wannan ne wai Alhaji. Saboda ya maida ni makauniya.
Kai baka san na yi baki ka sauke su ba gaban mun baki na a rana. Duk abin da nake gaya ma baka ji. Duk abin da nake gaya ma baka iya controlling ba. To. So dala ki haƙuri. Ba komai my husband.
A komai.
My dear. Zan kore ka daga gidan nan. Zan kore ka a will finish you fa. Punishment fa. Zan kore ka. Nan baba ku ta zo tana ta kuka akan in yi haƙuri in ƙyale ka. Yau gashi an wayi gari maintaining. Kai ka sani, ka sani. In dai ba kunne ne da kai na ƙashi ba. Ha? I'm tell you.
Baby mu je da Allah kar su dora maka ciwon kai.
Okay. Muje, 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 muje. Control, control, control people.
Zan dawo in same ka.
Control. A ki haƙuri, ki haƙuri my dear.
Ƙarfin hali gare shi, shi halinsa ba kyau. Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi.
Alaji. Dan Allah, dan Annabi Alaji, dan sallah da salatul fati Alaji, ka yi haƙuri. Dan Allah ka rufa min asiri Alaji. Ina zuwa, ina yi abin nan ne. Alaji dan Allah ka yi haƙuri.
Ƙarfin hali ne, ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi.
Alaji. La ilaha illa. Alaji.
Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗauko mai a gidan da yake aiki. Ga cin mutunci, ga mugun hali kuma ba shi da girki, ga ƙarfin hali.
Alhaji, lafiya? Na ɗan ji hayaniya hayaniya a waje.
Ne da shi ba ya ganin
Hayaniya kai. Ai ba hayaniya hayaniya kika ji ba. Hayaniya kika ji.
To, me?
Yau ta kai ni kuku da ya kai mana naushi sai da ya taka taka zan faɗi kan magana.
Wai shi Buban ne ya haka?
To banda shi waye? Na sauka ƙasa duba mota. Ban ga mota ba. Na kira mai gadi ya ce da ni Buba ne ya tuka mota ya buɗe mashi ƙofa ya fita. Buba da mota ta. Yau duk wani abu ke kuɗin shi yanzu nawa ne?
Mm Alhaji.
To.
Ba a kori Buba ya tafi ba. Bai taɓa yin laifi makamancin wannan ba. Ka yi haƙuri, ni zan yi masa magana da kaina. Ai yana da muhimmanci a gidan nan Buba. Yanzu ka fito ko kuma dama ka ga wani abun ne?
Babu abin da na gani sai ba wani gaddi kuɗi da aka yi.
Har da kuma?
Hajiya in tambaye ki, wai dama mazajen ki biyu ne?
Wace iriyar magana ce wannan? Ai na taɓa ganin mace musulma ta auri mazaje guda biyu.
To in ba haka ba Hajiya, duk wani alamu da zai bayyana mazajenki guda biyu ne, akwai na sunna, akwai kuma kwarti kwarkwarto. Ni shi na gani. Duk wasu alamu da zai bayyana, wa'annan alamu kalamanki sun bayyana. Dukkanin kalamanki sun bayyana cewar bayan mijinki na sunna kina da wani wanda bature yake cewa standby ko? Kuma wanda musulunci bai shar'anta mana haka ba. Wanda duk mai jin tsoron Allah mai imani ba zai haka ba. Duk wanda ya san cewa zai mutu ya je ya tarar da Allah ba zai haka ba. Duk wanda ya san zai kwanta a cikin kwanciyar kabari, mala'iku za su zo su tambaye shi da na azaba da na rahama, ya san za su zo su tambaye shi, ba zai haka ba. Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira ba zai haka ba. Duk mai son annabi, duk mai so ya zauna a fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai haka ba. Ga mijinki na sunna wanda aka shar'anta miki, sannan kuma kike kula wanda ba muharramin ki ba. Sannan ki ce ke musulma ce, sannan ki ce zaki sa kanki gabas ki sallah, sannan kuma me ki ce zaki addu'a bayan Allah baya karɓar wani aiki sai tsarkakakke.
Haka ne Buba. Yanzu abin da nake so da kai ni dai dan Allah wannan abu da ya riga ya faru, ka rufa min asiri ya zama na ba wanda ya san wannan abu daga ni sai kai. Mu haɗu mu binne wannan abu.
Gaskiya ne. To in na rufa miki asiri Allah fa.
Zan yi istighfari, zan nemi gafarar Ubangiji.
To shikenan. Ki gani, ki gani da duk abin da zan yi a cikin gidan nan. Ki kau da kanki. Ganin ki zai gani, kuma jin ki zai ci. Kyalewar ki kuma za ta zama ita ce wajibi a tare da ni.
In ne haka shine ba za ka gaya ma Alhaji ba, ba wanda zai san wannan magana.
Sannan sai kuma tsakaninki da Allah, wannan ni ma ne.
Ke ba ma wannan ne tashi hankalin ba. Muna cikin jajanta abu sai ga wata yadda ka san abin nan ta shigo gidan kamar akan ruwa take. Ina mai gida? Ina mai gida? Bai ga ce wani mai gida gashi tsaye. Na ce baiwa Allah lafiya, ni na ci ke irin koran gabar ɗin nan da suka zo. Saboda baki ganta yadda take ba. Kyakkyawa ce sai dai yunwa. Don zan ce a shiga ciki a bata ki kula da ita. Sai mai gida nake nema, ce wani mai gida. Gashi a tsaye ta kada wani mai gida, ta yi wani haka, wani mai gida. Na ce ke wa kike ne sai fifi fifi a bakin ƙofa. Na ce kar a buɗe ƙofan, kai ya shigo da motar. Aiko da ya kada a ce ma na sallame ta kawo 100,000 ma ba ta ta wuce, ya yi min daɗi. Yana zuwa kawai tun ka ya shigo wai a shiru yana nuna da baki, wallahi ban san abin da yake magana ba, ca nake tari ne. Sai ya ƙara zo wuri na. Ya kalle ni, ya kalle ni, ya yarinya ta za ta zo kuma ta a rana. Ya kaza kaza ya kama kuɗi. Kai ya ko kawo naushi Allah ya kiyaye. Gefe adan nawa na kashi. Na zan je ƙasa ga ruwa tsare. Jikin wannan kangon ɗana da baki sai ya faɗa miki. Ai na kasa magana. Ya hau da ta faɗa. An banci ka kaza kaza ka baya san haka. Na ƙyale shi ta shi yana dawowa zan haushi da faɗa, ai a guje dawo na kuma tsorata. Na tsorata. Wai don Allah ya ƙyale shi kaza kaza ina ƙyale shi.
Yanzu dai haƙuri za ka yi Alhaji.
To.
Babu ba za a sallama daga gidan nan ba.
To.
Tunda dai bai taɓa yin irin wannan haka da ya ɗauki motan ka ya fita da shi ba sai wannan karan, a yi masa uzuri a yi haƙuri. Ba kore shi ya kamata a yi ba, yana da muhimmanci a gidan nan Alhaji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi.
Na hajiya, Alhaji yana nan.
To menene in yana?
To ai abin da ya sa hajiya, ne ba da zamana a cikin gidan nan da ajali duk ɗaya ne hajiya. Hmm?
Buba, in banda abinka ba zama na kake a cikin gidan nan ba?
Dama mukulli ne na kawo a bashi. Gashi sai ki bashi dan Allah hajiya.
Wani. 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 Ki ka bani bani.
Ƙarfin hali.
Kai ba mutumin arziki ba. Kai ba mutumin kirki. Abubuwan da kai mu ƙyale ka ne. Ina da yanci in kaca kaca kai a gabanta. Ina ka ka ɗauko. Ka shigo gida ka ɗauka mana wani. Kai kuwa kama ya ka fita. Ba na son ganin ka. Ba na son ganin ka. Cin mutuncin da kai. Ka ɗauki mota ka tuka mota ka je ka kawo wata a cikin gidana.
Haba Alaji, haba Alaji.
Na ƙi. Duk duniya ba ni sai gaya min akan kan ƙyale ka.
Ba ni da inda ya kai nan gidan Alaji. Sai in shiga wani halin rayuwa Alaji.
Yanzu ne ba shiga ba.
Yanzu Alaji in ka kore ni ba siye ba siyarwa.
Ya aka yi ka zo nan?
Alaji kai min rai.
Alhaji, na ga na baka haƙuri akan maganar nan, ba fa korar Buba daga gidan nan shine mafita ba.
Yawwa.
Buba je ka zani magana da shi zan rarrashi.
To hajiya na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki hajiya mu taya ku shara.
Buba, Buba je ka ba matsala.
Ƙarfin hali. Ƙarfin hali gare shi. Shi halinsa ba kyau. Ƙarfin hali gare shi. Ga mugun hali gare shi. Ga ƙarya a gare shi. Mummuna da gane shi. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali. Ƙarfin hali ne da shi. Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗauko mai a gidan da yake aiki. Ga cin mutunci, ga mugun hali, ga bakin ciki gare shi kuma ba shi da girki. Ga ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi ba ya ganin kowansa da gashi.
Ƙarfin hali, kai ƙarfin hali.
Ƙarfin hali, ƙarfin hali gare shi, shi halinsa ba kyau. Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya a gare shi, mummuna da gane shi. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali, ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.